Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabana shi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shine wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Hisham ya ɗaga kai, haka ne momi. Ta kuwa girgiza kai ta ce da shi, to baka isa ba wallahi, in dai ina raye baka isa ka auri wannan shashashar banzan ba, kuma na sake jin ka je gidan ma sai na saba maka. Allah ka raba mu da mungun ji da mungun gani. Auren 'yar gidan Mustapha ai tamkar siyar talauci ne da kuɗinka. Hisham shiru ya yi tare da tsananin mamakin iyayen nasa, tamkar Abba Mustapha shi ya ɗora wa kansa wannan talauci. Allah alhakimu, al'amarin kyamar talaucin ya ta'azzara ƙwarai a zuciyar iyayen nasa. Yana ɗago kai ya miƙe, ai sai ya ga wajen wayan shi kaɗai ne a falon. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Jikinsa a saɓule ya miƙe ya bar wajen, don zuciyarsa ta yi nauyi sosai. Yana tunanin menene mafita kuma? Washe gari duk da ba jin daɗi yake yi ba, haka ya miƙe ya tafi gidan Abba Mustapha. Babu mutane ko kaɗan sai dangin Umma Inna Sahura. Bayan ya gaishe su, waya ya yi wa Saudat ya ce yana jiranta a waje. Doguwar riga ce a jikinta, hakan ya sa ta sa mayafi kawai ta naɗe kanta ta nufi ƙofar gidan wajen Hisham. Yana cikin mota ta buɗe ta shiga. Alamar damuwa ta gani ƙarara a fuskarsa. Hakan ta sa ta gaishe shi haɗe da faɗin, Yayi Hisham, me ke damunka? Murmushi kawai ya ɗanyi sannan ya ce mata, babu abin da yake damuna Sauda illa tsananin soyayyarki. Sauda, dan Allah ki taya ni addu'ar mahaifina ya amince min na aure ki. Ɗif Saudan ta yi jikinta a sanyaye, ta dube shi ta ce, Yayi Hisham, na san za a rina, shi yasa tun farko abin da nake jiya maka tsoro kenan, ka kasa fahimta ta kwata-kwata. Na sani a danginmu mu mun fi kowa baƙin jini duk a dalilin talaucin da Allah ya jarabci mahaifinmu da shi. Yayi Hisham, don Allah ka janye batun auren nan nawa. Wani kallo ya wurga mata, hakan ya dakatar da ita daga ci gaba daga maganar da take yi. Sauda, za ki iya haƙura da ni? Ashe akwai abin da zai sa ki janye daga aurena? Ki kalle ni nan, duk rintsi, duk wuya, komai wahala, ni babu abin da zai sa ni janye daga zancen aurenki. Ina son ki, kin san haka, kuma ki ijiye hakan a cikin ranki. Duk rintsi, duk wahala, ba zan fasa aurenki ba. Baki san yadda nake son ki a cikin raina ba ne ko? Shiru ta yi don kam ita ma yadda ta fada a cikin soyayyarsa tsamo-tsamo ba ta jin za ta iya rabuwa da shi. A hankali ta ce da shi, Yayi Hisham, ka yi addu'a kawai. Zuwa wani lokaci ya sallame ta ya ja motarsa ya bar gidan. Da safe ko da ya yi wanka kamar yadda ya saba karyawa a cikin gidansu, wanda ƙa'idarsa ce ya shiga falon gidan. Gaba ɗaya iyayensa suna zaune har ƙasa ya durƙusa ya gaishe su, don kam Hisham yaro ne mai matuƙar tarbiyya. Har zai miƙe, Alhaji Hamza ya dakatar da shi ta hanyar cewa, kai, zo nan. Hisham ya koma ya zauna. Dadi ya shamur yana cewa, kamar yadda na sanar da kai, mun riga mun yi magana da Honorable, ya amince da dawo da aurenku nan da wata ɗaya. Don haka sai ka ba da kuɗi mominka ta je Dubai ta haɗo kayan lefe. Muryarsa can ƙasa, kai daga ji ka san baya son auren nan. Ya ce, Dadi, kamar nawa ne zan bayar?
Alhaji Hamza ya ce, "Ga ta nan ka tambaye ta, ita ta san harkar kayan mata. Abu ɗaya kaɗai na sani, aljihunka ne zai yi kuka sosai, don 'yar gidan manya ce." Hisham a zuciyarsa ya ce, "Na san ai hakan za a rina, aljihuna zai yi kuka, amma wallahi ba zan wahalar da kaina akan wata banza can ba." Ya ɗan kalli momin nasa ya ce, "Kamar nawa za a bayar, momi?" A kaikaice ta ce da shi, "Ba wata mashahuriyar ƙarya za mu yi ba, tunda dai sun fi mu wadatar arziki, don haka mu tsaya a matsayin da Allah ya ijiye mu, saboda haka ina ganin miliyan 8 ma ai ta isa." Da sauri Hisham ya ɗago kai cikin zaro idanuwa ya ce da ita, "Miliyan 8, momi? Gaskiya ba zan iya ba da miliyan 8 a lefe kawai ba, bayan da wasu wahalhalu a gabana. Ai, na yi ma kaina ƙarya, sai ka ce wata ɗiyar gwal." Da sauri Alhaji Hamza ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu yana ce da shi, "Ya isa haka, mutumin banza kawai, ai dama za ka ce haka mana, tunda yanzu idanka ya riga ya rufe kana son 'yar matsiyata. To buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni. Ba gidan ƙananan mutane za a kai lefen nan ba, don haka dole ne ka ba da kuɗin nan da aka nema. Za ka ce min baka da miliyan 8 ɗin ne? To na ji, ka ba da miliyan 5, ni zan cika miliyan 3." Don dole Hisham ya amsa ya miƙe ya bar wajen, zuciyarsa tana ta tuƙuƙin baƙin ciki a ransa. Wannan shine ake kira ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi. Allah na tuba, ya raya a cikin ransa. Da na ba da waɗannan maƙudan kuɗaɗen akan wata banzar bidi'a, ba gwara na tara miskinai na raba musu jari ba? Balle ma ga abban Saudat da yake cikin wani hali, babu wanda ya kula sa a cikin danginsa. Kowa harkan gaban shi yake yi saboda tsaban son zuciya, kuma sun sani sarai babu mai yin abu fi sabidillahi. Don dole ya tura wa mahaifin nasa kuɗi bayan ya ishe shi da waya, ko ba don haka ba yana so ya sake lallaɓarsa su amince masa da auren Saudat. Zuciyarsa ce ta ba shi shawara akan ya je ya samu Inna Falmata da zancen. Ya san mahaifinsa yana sauraron maganarta, kasancewar ita ma tana da abin hannunta. Inna Falmata tana ganinsa ta saki wani irin fara'a tana faɗin, "Angon gobe." Zuciyarsa ce ta karaya don ya san da ƙyar ma zai samu nasara a wurinta. Amma bari ya gwada ya gani. A kan kujera ya zauna yana fuskantar ta bayan ya miƙa gaisuwa. Ta kalle shi ta ce da shi, "Ya aka yi ne, Hisham? Ko ka zo mu tattauna ne akan zancen bikin? Dan ɗazun abbanka ya yi min waya yake sanar da ni akan na fara shirin tafiya Dubai haɗa kayan lefe. Amma fa Hisham, ka yi dace da gidan arziki da wadata, wanda kowa yanzu burinsa kenan a ce ya auri 'yar gidan wane. Duk a cikin 'yan uwa ma babu wanda ya dace irin wanda ka yi. Don nan gaba kaɗan abbanta zai haye kujerar shugabancin ƙasar nan, kaga shi kenan mun wadata. Don na san abbanka za a ba wa ministan kuɗi, kai kuwa a baka ministan man fetur. 'Yan uwana kuwa su ta samun kwangiloli babu adadi. Ai abbanka ba ƙaramar dabara ya yi ba da ya haɗa auren nan naku, na ji daɗi sosai." Zuciyar Hisham ta sake kulewa da tarin baƙin ciki cikin maganganun Inna Falmata. Ya ilahi, a yi mutane san babu Allah a ransu? Dubi dai yanzu duk wadatar da Allah ya bata, amma har tana hangen wanda yake hannun wani. Ya kuwa za a yi imani ya ratsa mutum? Shi yasa kullum mutane ba sa gode wa Allah, in dai har za ka hango na samanka. Yanzu Falmata mutum nawa tafi wadata, amma hangen na wani take yi. Ganin Hisham ya yi tsit, hakan ya sa Inna Falmata ta gyara zama tana dubansa ta ce da shi, "Hisham, ka yi shiru baka ce komai ba." Ɗan ɗago kai yayi kawai ya ce da ita, "Babu komai inna, dama wata magana ce na kawo miki." Inna Falmata ta ce, "To, ina jin ka. Game da menene?" Hisham ya saki ajiyar zuciya ya ce da ita, "Dama mun yi magana ne da Abba akan mata biyu nake son na aura. To sam Abba ya ƙi amince min. Kuma na riga na yi alkawari a gidan su yarinyar.
Kuma ni gaskiya ba na so na zama ƙaramin mutum. Inna Falmata ta gyara zama kafin ta ce, gaskiya babu daɗi tunda dai har kayi magana a gidansu, ita kuma yarinyar wane ne babanta? Hisham ya ɗan zunkuɗa kafin ya ce, to, kin ga inna, abin da nake gaya wa Abba kenan, sam ya kasa fahimta ta. Ba fa wata bace yarinyar, Saudat ce, 'yar gidan Abba Mustapha. Da sauri inna ta zaro ido tare da faɗin cewa, 'yar gidan Abba Mustapha? Lallai babanka ya ƙi amince maka da wannan zancen. Wa zai so ya haɗa jini da jinin tsiya? Kai ma dai ka zama sakare wallahi. Bar ganin ana maka murna ka taso da nasibi, wallahi idan ka haɗa kanka da jinin Mustapha tsab za ka tsiya ta kanka. Don tsiya a jininsa take, kuma tilas ne ta raɓi zuri'arka. Don haka kul ka kiyaye ni wallahi, wannan ai rashin hankali ne ma. Ana maka murna ka raɓi arziki kana raɓo wa kanka tsiya? Hisham miƙewa kawai yayi ba tare da sake ce mata kanzal ba, illa sai an jima. Falmata ta watsa masa wani irin kallo sannan ta ce, mu jima da yawa, banda abin ma yaran zamani, ina tsiya ina 'yar gidan Mustapha da talauci ya musu katutu. Hisham ko da ya shiga mota sun kuyar da kansu yayi a kan sikiyarin mota yana mamakin mutane masu ƙin jinin 'yan uwansu saboda tsabar talauci. Kai tsaye gidan wani abokinsa ya wuce wanda ake kira Najib. Ya yi sa'a kuwa ya same shi a gida. Cikin farin ciki Najib ya tare shi, bayan sun gaisa ne Hisham ya sanar da shi halin da yake ciki. Najib tsit yayi yana son ya gano wa abokin nasa mafita. Duk da shi ma yana ganin wautar abokin nasa ta zaɓar ɗiyar talaka akan 'yar sanata. A sanatocin ma babanta shine Senate President. Tabbas abokin nasa yana shirin tafka babban kuskure a rayuwarsa. Sai dai Hausawa sun ce daidai ɗin wani karkataccen wani. Tunanin hakan ya sa ya dubi abokin nasa ya ce da shi, ina ganin Farida za ka samu ka sanar da ita halin da kake ciki, ka san mata da tausayi, musamman idan tana son ka. Sai kaga ta tausaya maka har ta lallaba iyayen naka sun amince da batun. A take Hisham ya amince da batun abokin nasa, bayan sun yi sallama ne ya karkata akalar motarsa zuwa gidan su Farida da yake Nasarawa GRA a garin Kano. Yana danna lambar wayarta bugu ɗaya ta ɗauka, cikin tattausan kalami ya ce da ita, ran gimbiya ya daɗe, gani a ƙofar gida. Mamaki ya kama Farida don ta daɗe bata ji kalami irin wannan daga gare shi ba. Sai dai ta danna mamakin nata ta hanyar sauya mayafi ta fice harabar gidan. A cikin motarsa ta same shi bayan sun gaisa ne ta ce, ya aka yi ne na ganka kana ta doka murmushi haka? Hisham ya ɗan rufe idanuwansa tare da faɗin, ina kallon tsananin kyan da uwar gidata ta yi ne kawai. Farida ta saki murmushin jin daɗi tare da cewa, uwar gida kuma ba amarya ba, don ka san ina da tsananin kishi fa, don haka daga ni babu ƙari. Daram ƙirjin Hisham ya buga don kuwa bai hango dacewa a wajen ba. Cikin ƙarfin hali ya daure, a haba, ai yanzu mata kansu ya riga ya waye sun daina wannan tsananin kishin. Banda ni Hisham, don kuwa zafin kishi na ya wuce duk yadda kake zato. Farida ta faɗa a hassale, wallahi da mace ta yi kishi da ni za ta gwammace ta faɗa rijiya ko ta rungumi taransifoma. Jin abin da ta ce ya sa Hisham zare ido haɗe da cewa, kin san abin da kike cewa kuwa Farida? Amma dai ina son furucinki ya zama gangan, don kuwa ai a rana ɗaya zan iya auren ku kuku biyu. Farida ta yi murmushi lokaci ɗaya kuma ta sha mur haɗe da faɗin, bari Hisham, a rayuwata ina son kowane irin wasa amma banda ni kishiya. Hisham ma ya gimtse fuskarsa kafin ya ce, da gaske nake yi fa Farida, babu batun wasa a wannan rana. Rana ɗaya zan aure ku kuku biyu ke da Saudat. Dakata Hisham, wallahi in dai har da gaske kake yi, na haƙura da aurenka ko kai ne autan maza.
Daga haka ta buɗe ƙofar motar, ko waiwayensa ba ta yi ba, ta ficewarta. Zuciyarsa ta yi zafi ƙwarai da gaske, ya rintse idanuwansa yana faɗin, "O ya Allah, menene mafita kuma?" Farida tana shiga gida ta saka wa mahaifiyarta kuka. Hakan ya ruɗe mamin nata. Ta shiga tambayar ta dalilin kukan nata. Farida ta rattabo mata bayani. Zuciyar mahaifiyar tata ita ma ta tunzura, ta ce da ita, "Share hawayenki, shi ɗin banzan shi, ai wallahi yayi kaɗan ya wulaƙanta ki. Yanzu zan yi waya gidansu na ji dalilin wannan zancen, na ji shin da sanin su koko babu." Wayarta ta ɗauka ta danna lambar mahaifiyar Hisham, bugu ɗaya Hajiya Laraba ta ɗauka. Hajiya Sa'a cikin kausasshiyar murya ta ce, "Laraba, saƙon da kuka turo Hisham ya isar mana kenan? Sai dai ina so ki sani, ban zauna da kishiya ba, ɗiyata ba za ta zauna da kishiya ba, don haka idan Hisham autan maza ne, Farida ta bar aurensa kenan." Laraba ta zaro ido tare da cewa, "Hajiya Sa'a, wallahi ki saurare ni, sam ba mu muka turo Hisham ba, ki yi haƙuri, za mu samu mahaifinsa da wannan maganar." Ɗif ma da ta ji ta kashe wayar cikin jin zafin Hajiya Laraba. Ita kuwa Hajiya Laraba tana ajiye wayar, tagumi ta zabga tana ta tunanin irin asarar da Hisham yake son ya janyo musu, amma kuwa tabbas zai zo ya same ta. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta kira mahaifin nasa ta sanar da shi abin da yake faruwa. Tsam mahaifin nasa ya yi da ransa ya ce, "Barni da ɗan banzan yaron nan kin ji? Zan dawo daga Kaduna gobe-goben nan. Kuma sai na yi abin da sai ya gwammace bai ce yana son ɗiyar Mustapha ba mai ƙashin tsiya." Daga haka ya kashe wayar cikin matuƙar zafin rai. Ita ma Hajiya Laraba zurfin tunani ta afka tare da hasasho irin hukuncin da za ta yi wa zuri'an Mustapha matuƙar ba su ƙyale Hisham ba. Ta zabga tsaki, ta rasa har yaushe ta yi sake haka Hisham ya fara zuwa gidan Mustapha. Ko da ya dawo da daddare, sai da ya isa sashin mahaifiyar tasa. Sashin mahaifinsa kuwa ya je don cin abincin dare. Wani banzan kallo ta watso masa tare da shigewa ɗakinta. Hakan ya tabbatar masa ta samu labarin abin da ya aikata a gidan su Farida, sai dai shi ko a jikinsa. Allah ma ya sa a fasa auren kwata-kwata, sam ba shi da damuwa. Washe gari Alhaji Hamza ya dawo ko zama bai yi ba ya danna kiran wayar Hisham. Cikin sakin fuska ya amsa wayar tasa. Alhaji Hamza ya ce, "Ka zo, ina son ganin ka yanzun nan." Dama yana cikin gidan bai fita ba, don haka babu ɓata lokaci ya zo ya same sa. Abban nasa da walwala fal a fuskar nasa ya tare shi yana faɗin, "Angon mata biyu." Hisham ya sunkuyar da kansa don yana zaton abban nasa gatse yake yi masa. Ga mamakinsa sai ya ji abban nasa yana cewa, "Tashi mu je gidan Mustapha a tare, na ji idan ba a yi wa yarinyar miji ba." Cikin matuƙar mamaki, Hajiya Laraba ta kalle shi haɗe da cewa, "Alhaji, ɗaure masa gindi ma kake yi kenan." Ya ɗan ɗaga mata hannu, "Babu ruwanki, Mustapha jinina ne, kuma ba zan ƙi jinina ba saboda wani. Mu je kaji, Hisham." Hisham kuwa daɗi ne ya lulluɓe shi, ya ayyana a ransa, Allah kenan. Alhakimin, dubi dai cikin yadda hikimarsa ya shirya mahaifin nasa a rana ɗaya lokaci ɗaya kuma. Wake da wannan ikon banda Allah? A ƙofar gidan Abba Mustapha, Hisham ya yi fakin ɗin motarsa. Cikin zakwaɗi da tsananin murna ya fito ya zura kansa cikin zauren gidan Abba Mustapha. Da fara'a fal a fuskarsa ya shiga gidan. Sauda da take gefe tana yankan alayyahu ta yi saurin ɗagowa ta haska shi da wadatattun idanuwarta cikin sakin murmushi. Shi ma murmushin ya sakar mata sannan ya ce, "Abba yana nan kuwa, Saudat?" Ta ɗaga kai cikin karsashin murya, "Yana nan, yau gaba ɗaya ma bai fita ba, saboda baya jin daɗin jikinsa." Hisham ya ce, "Ayya, Allah ya sawaƙe, gashi da Abba na muka zo, akan maganan aurenmu ne.
Umman tana ciki ne? Saudat ta ɗaga kai ta ce, tana ciki, bara na yi mata magana. Kafin ta shiga cikin ɗakin, Umman ta fito da fara'arta ta ce, Hisham, ashe kai ne a tafe. Durƙusawa ya yi har ƙasa ya gaishe ta, sannan ya sake gyara zamansa haɗe da cewa, ashe Abba bai ji daɗi ba. Umman ta kaɗa kai ta ce, wallahi jikin nasa yau ya tashi babu daɗi ne. Ka san abinka da mai hawan jini, yau lafiya ne gobe babu. Hisham ya ce, haka ne, dama Abba ne yake son ganinsa, ya zo ne akan maganar mu ni da Saudat. Umma ta kaɗa kai ta ce, to Allah ya sa lafiya, da fatan dai ba wata matsalar ba ce kuma ta faru Hisham. Hisham ya girgiza mata kai haɗe da cewa babu komai insha Allahu, sai dai alkhairi. Ya zo ne su tattauna akan maganan aurenmu. Cikin farin ciki Umma ta ce, kai, masha Allahu, bari a yi masa magana. Daidai lokacin yayyen Saudat suka shigo gaba ɗayansu suka mimmiƙa wa Hisham hannu. Abba ko da baya jin daɗi haka ya ƙoƙarta ya fito bayan Umman ta isar da saƙon ana son ganinsa. Cikin walwala ya fito yana duban ɗan uwan nasa Alhaji Hamza. Cikin sakakkiyar fuska ya ce da shi, Hisham, maza ka je ka shigo da shi mana. Ya za a yi ka bar shi kuma a tsaye a waje? Hisham ya juya shi ma cike da walwala a tare da shi. Abba Mustapha ya saka Umma ta malala tabarma a tsakar gidan, ya zauna ya jingina da bango, don kam matuƙa da gaske baya jin daɗin jikinsa. Fuskar Alhaji Hamza ta haɗe, ya shigo gidan yana ƙarewa gidan kallo da alamar raini ƙarara a fuskarsa. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi. Amma hakan bai hana Abba Mustapha yi masa tarban mutunci ba. Ya miƙa masa hannu haɗe da yi masa iso a kan tabarma. Alhaji Hamza bai ko dube shi ba. Ya sake tamke fuskarsa a karo na biyu. Ya saki murmushi da kai tsaye za a iya kiransa na rainin hankali. Ya kai dubansa a kan Hisham. Allah wadaran naka ya lalace. Yanzu Hisham, duk tarin baiwar nasibin da Allah ya yi maka na katarin samun arziki, a nan kake so ka ce min kana neman aure? To me na sama ya ci balle ya baiwa na ƙasa? Ya juya kan Mustapha ya ce da shi, ina so ka ji da kyau Mustapha, babu Hisham babu ‘yarka. Ban ga yadda haɗin zai haɗu ba. Abin da Hausawa sukan ce haɗin gambiza. Kun ga yaro ya taso da arzikinsa, kun bi kun maƙale masa saboda ku kassara shi ko? Wallahi ɗana ya fi ƙarfinku. Me Hisham zai yi da jinin tsiya? Idan kwaɗayin abin hannunsa kuke yi, to ku buɗe kunnuwanku da kyau ku ji ni. Hisham, ka ji daga yau, ficikarka ta ƙara shigowa gidan nan, Allah ya isa ban yafe maka ba, duk wahalar da na yi maka tun kana cikin mamarka. Hisham yana daga gefe ya rintse idanuwarsa sai ƙwalla suke tsiyaya a fuskarsa. Shi kuwa Abba Mustapha murmushi ya sake, don me yayi zafi haka? Ina ganin idan har an yi abin a hankali komai zai zo da sauƙi. Hisham dai ɗanka ne, babu wanda zai maka iko a kan shi. Kana da ikon ka saka shi ka kuma hana shi da alfarman Annabi. Saudat dai ko ta rasa miji ba za ta aure shi ba. Sai dai ina so ka ja masa kunni, shi ma babu shi babu ita. Hisham ya girgiza kai yana duban mahaifin nasa ya ce, Abba, bai dace ba abin da ka yi, sam bai yi daidai ba wallahi. Wani kallo ya bi shi da shi, ko ɗaya ban yi mamakin furucinka ba. Na san ba haka aka barka ba, sai dai ina so ka sani, ko da me Mustapha yake takama wallahi na fi shi, mu zuba ni da shi, shege kafasa. Hisham ya sake buɗe baki ya ce, Abba, ya harare shi, mutumin banza, sun fi ni ne a wajenka? Wallahi idan baka yi da gaske ba, sai na tsine maka akan waɗannan matsiyatan mutanen. Tashi ka fice mu tafi. Kuma ka ƙaddara a cikin ranka, ka yi wa gidan nan kallon ƙarshe, don ko da wasa ka tako ƙafarka zuwa gidan nan, wallahi ban yafe maka ba. Cikin tashin hankali Hisham ya miƙe ya fice, inda mahaifin nasa ya bi bayansa yana sake jaddada masa matsiyata kawai.
Suna fita, Umman Saudat ta bi bayansu ta shige ɗakin mijinta. Saudat kuwa hawaye ne kawai take yi. Mahmud ya dube ta yana girgiza kai a zuciyarsa, yana ayyana tabbas talauci bai yi ba. A hankali ya ce, "Saudat, ki yi shiru, ki yi haƙuri. Abu ɗaya za ki yi, ki cire soyayyar Hisham daga cikin ranki, ki ba wa mahaifinsa kunya, shine kika cika ya." Sa'id ko girgiza kai yayi, ya zabga tsaki kafin ya ce, "Ba ma tilasta haƙura da auren nasa ba, ai ko shi ne autan maza ba za ta aure shi ba wallahi." Ummansu kuwa tana ɗaki ta zabga uban tagumi. Abba Mustapha ya girgiza kai, "Yanzu fi sabidillahi Umman Saudat, ba za ki yi shiru ba da zubar da hawayen nan da kike yi? Kada fa ki manta, ita fa rayuwar nan yanzu haka ta koma. Sai kana da shi sannan kake zama mutum. Idan kuwa baka da shi, kare ma ya fi ka daraja. Shi yasa yanzu mutane idan su ya riga ya rufe gurin neman kuɗi, ko ta wace hali za ka bi, kai dai kai kuɗi kawai. Ni dai Allah nake roƙo ka kare ni daga faɗawa sharrin zuciya. Ina son don Allah ki jajirce ki zama mace jaruma, kada wannan abin ya dame ki." To masu sauraron mu, domin ji yadda za ta kwaranye sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar littafin Nazifa Sabanashi, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya hidimar tace min shirin a faifai Muhammad Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.